Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, kamar yadda ne muku alkawari, a yau gani na zo muku da wani sabon littafin mai suna Duniya ta Aiman, wanda ficacciyar marubuciyar nan Asma Baffa ta rubuta. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da duk wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Duniya ta Aimana kashi na ɗaya. Zaune suke a wani katafaren falo na alfarma. Falo ne wanda ya ji furnitures dan gaske. Duk wanda ya shiga wannan falon ba zai so fitowa ba. Wani uban kamshi ne da sanyi ne ke tashi. Family guda kuma su shidda kacal ne, sai kuma na ta bakwan ƴar ƙaramar yarinya ce tana wasa a ƙasa. Kiɗan Bob Marley ne ke tashi a wata kuma ƙatuwar plasma TV kamar kuma ka ɗauko mutum. Gaba ɗaya sun yi shiru, duk ba sa cikin nishaɗi. Ahmad da ke narke cikin lintsmemiyar kujera shine yake kaɗa kai cikin maye da ƙwaya, kuma da gani ka san kansa ba ƙalau ba. Sai bin waƙar yake yi da kuma bakinsa. Gashi babu wanda ya isa ya ce ya kashe ko kuma ya daina. Baya jin maganar kowa. Momi dattijuwa ita ce ta nisa ta numfasa. Fuskar ta ɗauke da damuwa ta ce, "Haba Ahmad, kai ne fa babban ɗanmu, amma kuma ka duba yadda fa ka mai da kanka. Completely useless, har ma wai mun gaji ma da kake mun gaji da kake hanya ma tun daga Lagos muna zuwa nan Kaduna wajenka akan maganar wai da ka ƙi ji ko akan magana ɗaya ka ƙi ji. Tunda haka ne kam dai yau da yamma kam za mu koma." Wani farin ciki ne kam ya bayyana a kyakkyawar fuskarsa. Ya miƙe tsaye ce, "Wow, mama da mama. Allah, yau za ku tafi? Yauwa, haka nake so saboda na ma samu freedom. Yau kwanakin ku biyu kun kuma dame ni dama." Shut up, daddy ɗin ne furta, banzan yaro mara tarbiyya kawai. Ai kai dama daddy na san baka so na. Zama ya sake yi yana kuma bin waƙar Bob Marley ɗin. Sai channel ɗin kuma suka cire waƙar aka sako tallan wani body lotion. Wata uwar tsawa ce Ahmad ya saki tare da nuna TV ɗin da yatsa cikin kuma mayan nasa na giya da ƙwaya. Ya kalli dalleliyar budurwar da aka nuno ɗin tana tallar body lotion ɗin a TV ya ce, "Kai, da Allah ku matsa can, kar ku kawo mana wannan harkar 'yan daudu ɗin a nan gurin. Mu ba daudu bane ba, ba daudu muka zo gani ba. Ana harkar arziki za ku zo mana da wani mata 'yan daudu, ke dala jacan ɗan warki. A nan Najeriya muna da man shafawar mu Habiba, yawwa. Muna da kuma Habiba, muna kuma shafa muna ƙara baƙi wulik, abinmu ma ya fi mana kyau." Dariya ya bawa dukkan 'yan falon ma har daddy ɗin ya kalle shi ya ce, "Ahmad, kai da kake fari ƙal jinin Larabawa kuma a gidan uban waye kake shafa wannan man? Sannan ce maka ma aka yi Habiba ƙaramin kamfani ne?" Momi ta ce, "Allah ya shirya, Allah ya shirya min kai." Baki ya turo tare da kuma gyara ass down ɗinsa ya yi ta da kuma wani crazy jeans. Wata 'yar kyakkyawar jar mota ce Honda ta yi fakin kuma a bakin wani restaurant. 'Yar kyakkyawar budurwar ta fito, hannunta kuma ɗauke da handkerchief tana goge zufa. Hannayenta ta shiga tafawa tana waƙa, "Sannu da zuwa, sannu da zuwa ƙaiƙasashe, sannu da zuwa oyoyo ɗan ƙandararre, ɗan ƙandararre na, oyoyo ƙarmasashe na, barka da dawowa ɗan tsomalalle na. My ƙarmas, I miss you." Wani saurayi ne matashi mugun siriri, wuyansa kamar marƙin lema, ƙugunsa kam kamar zai tsinke, baƙi wulik kamar iska za ta ɗauke shi. Haka ya fito daga jar motar tasa yana kuma wani basarwa, a dole wai babban yaro ne. Bakinsa ya buɗe da niyyar kuma magana, 'yan haƙoransa manya na gaba guda huɗu suka yo waje. Yana kallon budurwar ya ce, "Na ga alama fa baki da tarbiyya. Kamar ni saurayinki ina son ki kuma kina so na, amma kuma kina ci min fuska." Glass ɗinsa ya zare a fuskarsa, ya kalle ta sama da ƙasa ya ce, "'Yar talakawa da ke matsiyaciya, ki kalle ni kina kuma wani ce min wani wai oyoyo karmashashen ki, baki da mana wallahi. An faɗa miki ɗin ba an faɗa miki ba dan so ba, ba dan so ba ma zan iya tsayawa da 'yar matsiyata irin ki. Ki kalle ni fa, na fi ƙarfin ki ta ko ina ma.
'Yar budurwar kyakkyawan gaske fara ta ce, "Ka yi haƙuri, wasa fa nake ma, wallahi ba dan na ci fuskar ka na faɗa ba." Tsawa ya daka mata ya ce, "Dala jacin dama iyayenki ba su miki tarbiyya ba, baki da hankali dai." Ran budurwar kam ya ɓaci, ta ce, "Kaga malam, na maka tauna ne maka kuma haɗiya, baka gani ko? To na ji bani da tarbiyya, sai ka ce kuma iyayenka su zo su yi man tarbiyya. Daga nan daga na maka wasa kuma kai baka san wasan masoya ba. Wannan ne wasa a gidan uban waye ya zama wasa?" Nan take kan budurwar ta bashi amsa, "A gidan ubanka ne, Kamalu." Baki buɗe ya kalle ta ya ce, "Amna, a gidan wa kika ce?" Wacce aka kira da Amna ɗin ta sake cewa, "A gidan ubanka na ce, Kamalu." Kamalu ran sai ya dungunzuma ya ce, "It is over between me and you. Ba ni baki, Amna." Amna ta ce, "Ai na ji, ni ma bani da kai ba dama, ba kai tsotsatsen banza, me zan ci da kai dama? Idan an yi auren ma in banda ƙashin ka ya dinga suka na, me zai yi? Da na kwanta a jikinka gwara ma na hau katifar fasassun kwalabe. Kuma da na ma aure ka kai min kiss, bakinka mai haƙoran nan kamar kacar keke, gwara ma na tsotsi kusa mai kuma tsatsa." Ya ce, "Irin na ubanki ne ai haƙoran. Naji," ta furta tare kuma da koma cikin restaurant ɗin ta ci gaba da aikinta. Wajen masu girkin ta je ta faki idanun nasu, ta saci yankan nama uku ta watsa a jakarta, ta fito ta baya can ta cinye naman, sannan kuma ta dawo ciki. Ta iske fried rice an gama, an kai ma wani ya ci ya bar rabi, kaɗan ma ya kuma ci. Amma da sauri dai ta zo wajensa ta ce, "Alhaji, ka gama? Zan gyara wajen. Ƙarfe 2 rana yanzu restaurant zai cika." Kafin ya yi magana ta sunkuce abincin da kuma ta ɗauke masa lemun da ko buɗewa ma bai ba. Ta sha kwana ta yi ciki. Alhaji ya saki baki yana cewa, "Ke, ke, ban fa gama ba." Amma ina, Amna tuni ta ƙi ma ko kula shi. Tana zuwa ta ce Alhaji ya ƙoshi, ta zauna ta lashe abincin ta kuma ɓalla lemun ta shanye. Sannan ta fito fes da ita, da mamakin ta kam sai ta ga Alhajin bai ma tafi ba. Da sauri ta koma wajen nasa ta ce, "Alhaji, wani abincin za a kawo maka ne?" Alhaji ya kalle ta ya ce, "Ke amma wace iri ce? Ban ce na ƙoshi ba kuma kin ɗauki abinci, lemun ma kuma don wulaƙanci ma ko buɗe shi ban yi ba. Kin wani ɗauke, ina kuma ta kiran ki ba kya ji." Amna ta ce, "Ayya Allah sarki, ka yi haƙuri, matsalar kunne gare ni. Ban ji ba kuma gashi kuma na zuba komai cikin shara. Bare na dawo maka da shi." Harara ya ɓalla mata tare da zube wani kuɗin ya ce, "Kawo min wani abincin." Da murna ta ɗauko, dama kuma bata ƙoshi ba. Ta je ta haɗo wa Alhaji duk abin da ya buƙata. Wata white rice with salad, ga ƙwai da kaza, ga lemu. Amna tun da ta ga haka take ta faman zagaye wajen da kuma mofa a hannunta. Wai a dole gyara take yi. Tana ta faman goge-goge ne a setan Alhajin. Alhaji ya ce, "Ke, kin dame ni fa da goge-gogen nan. Ga customers can sun zo, ki je mana haba. Wani wace irin ma'aikaciya kuma aka ɗauka ne haka? Idan ba kya so sai na daina zuwa cin abincin a wajen ku. Aikin banza kawai." Aiman ta yi murmushi tare da kuma gyara pickup ɗinta. Ta ce, "Afwan Alhaji," ta juya ta kuma tafi. Amma sai ta laɓe kuma a bayan wani lungu daga ciki tana ta kallon Alhaji tare da so yayi ya gama. Ta samu rabon nata kuma. Siyama ce ƙawar tata ta je ta sallami wasu customers ɗin. Amna kam tana alaɓe tana kuma zalama. Wajen Alhaji Siyama ta yi dariya kam tare da kallon kuma Amna ɗin. Tana alaɓe ta ce, "Allah ya shirye ki." Alhaji kaɗan ya ci ya bar komai ya tafi. Kafin kuma ya gama fita tuni Amna ta kwashe komai ta yi ciki. Nan ma ta zauna ta cinye ta ƙoshi, sannan ta ce, "Saura na dare kafin na tafi gida shi kuma. Dole ne da dinga ƙiba ina yin kyau. Aiki a restaurant ai daɗi gare shi, ko ba komai zaka cika tumbinka." Turƙa shi. Wani dattijo ne fari shi kuma mai gemu sosai, wanda shi kan shi geman ka kalla ka san dattijon ya tsufa domin ya yi fari tas. Da gudu gudu sauri sauri ya shigo gidan nasa inda yake wani mugun rubabben gida ne. Gida ne na haya kuma gidan talauci. Da gani ba sai ma an faɗa maka ba. Dattijon talauci ya gama da shi. Cikin gida ya faɗo yana masifa tare da kuma furta, "Me zan gani Aishatu? Me zan gani yau?" Wacce ya kira da Aisha ce ta kalle shi keke tare da kuma ɓalla masa rara ta ce, "Mene? Gashi can kina kuma kina ƙaran min da kuɗi, kina min asarar dukiyata da almubazzaranci. Yanzu ki duba fa saboda Allah, tunda na taho ina kallon Kwalbatin kumfar omo tana kuma ta bin ruwa tana ficewa ful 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 ful. Yanzu a zamanin nan kumfa ka gani a kwata, ka san ka kuɗinka ake kashewa. Kina ta wani kashe min kuɗi, kina kuma abin da kika ga dama ma. Ga jarabar ƙarar da ashana ki yi ta ƙyasta ta sai ta ƙare. Takaici na yanda kike wanki ko wanke wanke sai asarar omon bala'in tsiya. To wallahi da sake ba za ta yiwu ba. Kullum ina fama a hanyar sakatari. Ina fama a hanyar sakatariya wajen kuma ɗan aiki na wajen masinja ne ni na yi kuma ritaya ina nemowa. Ana kuma wulakantawa, ba zai yiwu ba. Daga yau ko man gyaɗa ne za a zuba a abinci to kowa cokali ɗaya ɗaya, babu ƙari. Aikin banza, aikin wofi. Wata buta ya sa ƙafa tare da kuma yin fatali da ita, yana zara ido ya ce, Ina Amna sakarai, ina Amna sarakai da Switi Zuhura?" Aishatu banza ta yi masa, ta ci gaba kuma da aikin nata. Ya ce, "Amna har yau ba labarin mijin aure?" Aishatu dai ta shiru. Dattijo ya ce, "Na gaji fa da Yahudanci wallahi. Da na san haka ne Amna ko sakandare ma ba za ta yi ba. Dan fa kawai ina tunawa amana ce a wajenmu. Ni ma kuma ban sanya aka yi wai basira ta ta toshe ba. Na biya mata waya har ta yi wani HND saboda asara. Ai karatun mace bai da kuma wani amfani. Amfanin mace aure da girki, ta yi ta zazzago haihuwa. Yarinya ta zama bayahudiya, abinda kuma ta ga dama ma shi take aikatawa. Ni ma jarabawa ta ce ta sa rana tsaka ma ina ƙauye tare da ku cikin sutura na dawo da ku birni na kuma kama haya. Da muna ƙauye da tuni hankalinmu ma kwance yake, da duk wannan ƙaryar ba mu shige ta ba." Aisha ta ce, "Ai sai da na faɗa maka ka ƙi ji. Amna tana sakandare a ƙauye SS3, ka kwaso mu muka dawo kuma birni. Gashi yanzu ta waye ta yi ta ƙi aure, muna ta ciyar da ita a banza. Wallahi ba za ta saɓu ba. Gidana ya koma na Yahudawa ba zai yiwu ba. Ai birni na dawo ne kawai don na samu sana'a mai kyau kuma. To gashi kuma hakan ma bata samu ba. Dan fenshen nawa ma baya isa na. Nawa yake duka? Ina abin yake? Kullum sai talauci ke ƙaruwa. Birni kawai masifa ne. Ni tun da dai na zo ban ga ma wayewar ba, ban kuma wani waye ɗin ba." Aisha ta ce, "Yau shekaran mu nawa ne a birnin kwata-kwata? Shekara 4 fa rak. Ina wani kuma wayewa? Amna da Zora ne kawai suka ɗan waye da yake su yara ne." Dattijo ya ce, "Ke tafi can da Allah. Amna ina ta waye? Ai gwara Zora. Amma Amna kina gani magana ma bata iya ba, ta ƙauye take yi, duk abin da ya zo bakinta dan ƙarawa mutum take yi, dan ta yi ma makaranta ne ma fa take ɗan canjawa. Ni dai na faɗa miki a kiyaye asarar omo yauwa." Ya furta tare da kuma ficewa falau falau da rigar tasa doguwa ta wani tsohon yadi. Ɗinkin wani falke ke da shi, komai ta masa yawa ma. Kuka Aimana ta saki wi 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 tana hawaye tare da nuna budurwar da hannunta tana masifa tare da furta, "In Allah ya yarda sheɗan sai ya sumbace ki, sheɗan sai ya yi kissing ɗinki, muguwa azzaluma, maciya amana. Ba za ki ga daidai a rayuwarki ba Saratu. Saratu, an yi asarar duniya, an yi asarar duniya, shegiya wacce sheɗan ya yi mata fitsari a ka." Wacce kuma ake kira da Saratu murmushi ta saki tare da kuma karkaɗa kiɗan motarta ta ce, "Na fi ƙarfinki, kina talaka kucaka, me zai yi da ke? Dini me zai yi da ke? Duk kuɗinsu. Ke wawiya ce, baki da kuma hankali, da har kina mai ma siyar da kuma abinci wai a restaurant kike tunanin wai ɗan gidan ɗan majalisar jiha Dini wai zai so ki? Ai ko kansila ma Amna ba zai taya ki ba. Ganin ki ma kyakkyawa fara wai zai sanya ma samari su ganin ki kyakkyawa fara wai zai sa ma samari su soki. Kin yi kuskure Amna. Ai yanzu samari masu kuɗi suke nema, gidan kuma da suka ma gaji arziki. A yanzu sai kana ma da kuɗi ake rayuwa da kai. Ke kam dan daƙiƙiya ce mara tunani ma. Tunaninki kyau yana sawa ne a so mutum? Dan kina da kyau har wani shishigi kike yi, to ki sani samari dai sai dai su yaudare ki, amma yanzu duk munin masu kuɗi haka ake aure, haka ake auren su. Talaka ma bai son auren talaka, bare kuma irin su Dini masu kuɗi. Ina baki shawara ki fita harkar Dini, ba ajinki ba ne ba.
Amna tana a tsaye sanye da jeans skirt blue da rigarta. T-shirt faratas mai kuma rubutu red a gaban rigar. An saka A and G put joint. Ta sanya kuma pickup red, takalminta ma red. Ba ƙarya, Amna ƙarshe ce a kyau. Haskenta mai kyau ne, fari ƙalƙal ba fari ƙalƙal amma ba fara bace ba, ba fara bace dai ba, kuma wanda ya isa ya ce wankan tarwaɗa ce ita. Dole dai farar dai ce. Gashin ta har gadon baya baki wulik, ga kuma zara-zaran gashin ido tare da kuma kwantaccen gashinta da ke goshinta. Giranta wulik mai yawa, hancinta kuma mai kyau, bai cika tsayi ba. Fuskarta ba doguwa ba, ba kuma zaka ce mata round face ba. Dan bakinta gwanin sha'awa ƙarami with pink lips. Ga ta kuma doguwa amma kuma ba can ba. Ga uban hips kamar ita ta yi kanta. Komai nata mai kyau ne. Haƙoranta ƙanana farare tas, idonta dara-dara, masha Allah. Amna ba za ta wuce shekara 24 ba. Haka kuma ƙawarta ma Zuhura, ƙanwarta Zuhura kyakkyawa ce, amma ita chocolate ce kamar su ɗaya ma da baba. To masu sauraro, duka ina ga bari mu ɗan dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kaban farin ciki na da na tuna.